Allah su ya sake dawa da mu a wannan masallaci na gidan zaki da ke wannan gari na Amarawa a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 18, takwas ko? Muna 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan Maris, miladiya ta Nabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa, shekara 2025. Har yanzu dai muna cikin tafsirin sura mu mai albarka, Suratul Nisa. Yau za mu tashi da karatu a aya ta 26 a cikin wannan sura mai albarka. Allah ya ce: yuridu Allahu liyubayyana lakum.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم.
Na'am.
والله عليم حكيم.
Al'allamatu Sa'di a cikin tafsirinsa yake cewa: yukhbiru ta'ala bi minnatihi al'azimati wa minhatihi al-jasima wa husni tarbiyatihi li'ibadihi al-mu'minin wa sahulati dinihi. Ubangiji subhanahu wata'ala a ƙarƙashin wannan aya yana ba mu labarin ni'imarsa mai girma da kuma kyautarsa mai yawa da ya yi muna, da kuma kyakkyawar tarbiyyantar da yake ma bayunsa mummunai, da kuma sauƙin addininsa. Sai Allah ya ce: yuridu Allahu liyubayyana lakum. Allah yana nufin yayi muku bayanin dukkan abin da kuke buƙata zuwa gare shi. Shi yasa yake saukar da waɗannan ayoyi ake karanta muna su daki-daki. Min alhaqqi wal batil, ayoyi suna bayyana muna abin da yake gaskiya daban, abin da yake barna da ƙarya daban. Wal halali wal haram, ayoyin suna nuna muna abin da yake halal daban, abin da kuma yake haramun daban. Allah ya yi bayani, kuma dama shi ne manufarsa. Wa yahdiyakum sunanal ladhina min qablikum, kuma Allah yana nufin ya shiryar da ku hanyoyin waɗanda sun ka kasance tun gabanin suwaye? Ana nufin annabawa da mabiya annabawan nan. Allah madaukakin sarki yana son ya shiryar da mu hanyoyin annabawa da sahabbansu domin mu yi koyi da su. Fi siyarihimul hamida wa af'alihimus sadida, shama'ilihim alkamila wa tawfiqihim attam. Mu yi koyi da su dangane da tarihin rayuwarsu da muke karantawa mai kyau, da kuma ayyukansu nagartattu, da kuma ɗabi'o'insu kammalallu, da kuma gam da katar cikakke da suka samu daga Allah madaukakin sarki. In muna karanta sira ko tarihi na annabawa da sauran magabata, za mu ga yadda suka tafiyar da rayuwarsu, za mu kalli ayyukansu kyakkyawa waɗanda Allah ya yabe su saboda su, za mu ga ɗabi'o'i kammalallu waɗanda Allah ya kera su a kai, za mu ga yadda Ubangiji ya sa suka dace a wannan rayuwa ta duniya, wanda kuma ya zamo sanadiyar dacewarsu a gobe lahira. Da haka ula'ika allazina hadallah fa bihudahu muqtadi, su ne waɗanda Ubangiji ya shiryar. Da haka dukkan mai son ya je inda suka je ya samu ni'imar da Ubangiji ya yi musu, to ya yi koyi da shiryarsu. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya zartar da abin da yake nufi, ya bayyana muna dukkan abin da yake buƙatar yi muna bayani wanda muke buƙata zuwa ga bayanin shi, kamar yadda ya bayyana mu waɗanda suka gabanin mu, ya kuma shiryar da mu kamar yadda ya shiryar da su, shirya mai girma, shirya mai cike da ilimi, shirya mai cike da ainihin wato kyakkyawan aiki. Banda wannan, wa yatuba alaikum, haka Allah yana nufin ya karɓi tubanmu. Ta yaya Allah zai karɓi tubanmu? Sai malamai suka ce Allah yana nuhi ya karɓi tubanmu ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, bi lutfihi lakum fi ahwalikum wa ma shara'ahu lakum hatta tamakkanu min alwuqufi ala ma haddahu Allah. Hanya ta farko wadda in mun kabi ta Allah zai karɓi tubanmu, Wato yana tausaya muna cikin yanayinmu da kuma abin da ya shar'anta muna. Wannan shi zai ba mu damar mu tsaya mu dokokinsa, mu kuma wadatu da abin da ya halitta muna. Wannan sai zamo sanadiyar kankarar zunubanmu, saboda sauƙaƙawa da Allah ya muna zuwa ga wannan tuba. Haka in dai za mu bi dokokin Allah masu sauƙi, zai muna gam da katar, kuma muna cikin bin dokokinsa, muna aiki da umarninsa, muna hannuwa da hane-hanensa, sai ya ainihin karɓi tubanmu tun kafin mu tuba. Domin wannan kadai hanya ce wadda Allah ke karɓar tuban bawa. Ko kai kake da mutum wanda yake ƙarƙashinka, kamar a ce yaronka yana maka laifuka, amma sai ya biyo da gyara, duk abin da kace ya aikata yana aikatawa, abin da kace ya bari yana bari, saboda jin daɗin yana bin dokokinka, sai ka yahi mai abin da ya gabatar na kurakurai zuwa gare ka. Hanya ta biyu da Allah yake karɓar tubanmu, wanda yake nufin ya karɓi tubanmu, shine idan muka yi zunubi, zai buɗe mana ƙofofin rahamarsa, mu dawo zuwa gare mu, kaskantar da kai a gabansa, mu tuba, sai ya karɓi tubanmu. Godiya ta tabbatar ma Allah. Ya jama'a, wannan shine manufa Allah zuwa gare mu. Wa yatuba alaikum, Allah yana nufin ya karɓi tuban kowa, amma dole sai mun shirya domin mu tuba. Don haka in mun shirya domin mu tuba, to ga hanyoyin da za mu bi: mu gyara tsakaninmu da Allah, mu jibinci ayyuka nagari, mu nisanci miyagun ayyuka. In ko an samu matsala garin ayyuka nagari sai muka yi kuskure, ayyukan da an ka ce kan mu aikata sai muka aikata, to kuma Allah ya buɗe ƙofofin rahamarsa zuwa gare mu. Ƙofofin tuba a buɗe suke, babu ran da za a rufe su sai lokacin da rayuwarka ta kai gagara, ko kuma lokacin da rana ta fito daga yamma. To a wannan lokacin an rufe ma ƙofar tuba, ko an rufe ma kowa ƙofar tuba. To in dai ba a kai wannan lokacin ba, to kullum Allah yana buƙatar tubanka, kullum yana nufi da gare ka ka tuba. Da haka dukkaninmu masu zunubi muke, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Kullukum khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun." Dukkan ku masu kurakurai ne yau da kullum, wa'anda an mafifita daga cikin ku su ne waɗanda in sun yi ma Allah ba daidai ba su tuba. Da haka ya jama'a, mu tuban ma Allah madaukakin sarki. Wallahu alimun hakimun. Allah masani ne mai hikima, ya san komi keke da keke, sannan kuma yana da kammalallen hikima. Yana daga cikin abin da ya sani sanar da mu da muka yi abin da sanar da mu da ya yi abin da ba mu sani ba. Ta shar'anta mana wannan shari'a mai rangwame da kuma kawo mana waɗannan dokoki waɗanda in mun ka bi su za mu samu jin daɗin rayuwarmu ta nan duniya da kuma gobe lahira. Na'am, wallahu yuridu an yatuba.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Allah madaukakin sarki ya sake nanatawa da kwankomawa saboda wata manufa, ya ce wallahu yuridu an yatuba alaikum. Har yau waje in ji mata, Allah yana dai nuhin ya karɓi tuban ku. Don haka kun shirya domin ku tuba, to ba Allah a shirye yake ya karɓi tuban ku. Amma a wani hannun, wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat, waɗannan da suke bin sha'awarsu, suke bin son rayukansu, abin da an manufar su gare ku an tamilu, ku karkace ma shari'a Allah, mailan azima, karkata mai girma wadda babu dawowa zuwa gare ta. To su waye waɗannan? Wayanda suke bin mutanen kirki da baƙar yadiya, wayanda suke son lalle sai an karkace daga hanya Allah, sai an karkace daga shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan dangin mutane ne guda biyu, su ne kafirai da kuma fasikan musulmi. Ana fahimta ko? Su kafirai abin da suke sha'awa kullum lalle a karkace mu hanya Allah, a karkace mu tauhidi, shirka ta bayyana, a karkace mu imani, kahirce ya yaɗu a cikin al'umma, a karkace mu gyara, ɓanna ta yaɗu a cikin ƙasa, su yi tabbatar da mutane. Wannan shine abin da kahirai suke nufi, kuma suna nan suna ta tabbatar da waɗannan manufofi nasu. Har hatta a cikin mu musulmi suna nan suna ɗaukar wakilai wanda za su iya musu wannan manufa tasu.
wadda ta saba wa manufar Allah Maɗaukakin Sarki. Shi ba Allah kullum abin da yake so da gare mu, mu yi tauhidi domin ya gafarta mu da kada mu yi shirka, mu yi imani domin ya gafarta mu da kada mu yi kahirci, mu yi gyara domin ya gafarta mana ba ɓanna ba. To amma su waɗannan kahiran na duniya tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har a wannan lokaci naka, abin da suke buƙata shirka ta yaɗu a bayan ƙasa, kahirci ya yatsu ko ina a same shi, ga kuma ɓanna, duk wani nau'i na saƙo suna son a same shi, ga kuma batarwa. Don haka yake ya rage gare mu, ga dai abin da Allah yake nufi gare mu da gare mu a ɗayan hannu, ga kuma abin da kafirai suke nufi da gare mu. Mi an magani? Ibn Baz, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa abin da an maganin manuhan nan ta kafiran duniya waɗanda suke son kullum mu karkace mu wannan addini, kullum mu bar shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine mu tashi mu fahimci addinin mu. Ana ko fahimta addini ne ta hanyar karatu. Zaka mu je makaranta mu yi karatu, ko mu saurari malamai lokacin da suke karantawa. In ba haka ba, lalle sai kahiran duniya sun samu nasara kan mu. Allah ya kare mu. Yace mu yi basira a cikin wannan addini, domin addinin Musulunci wayayyen addini ne, addini ne wanda yake kiranka zuwa ga ci gaba a duniyarka da kuma makomanka a gobe alkiyama. Da haka mu yi basira, mu sa lura cikin wannan addini, sannan kuma mu san haƙiƙanin addinin mu, mu san haƙiƙanin aƙidar mu, aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai, ya kuma bar su akai, ya kuma ɗora musu amana iyar da wannan aƙida. Kuma alhamdulillah, sahabban manzon Allah sun iyar, an rubuta. Abin da ya rage gare mu, mu nemi sanin wannan aƙida, sannan kuma mu yi ƙoƙarin kiyayewa kanta, sannan mu tambayi malamai ma'abuta fanni a duk lokacin da wani abu ya shige muna wato duhu. Malai ce wa in kana taliba ilmin, idan mutum ya zamo ɗalibin ilimi, to akwai ƙari bisa ga wannan. Ya ta'ammala alqur'ana, lalle bibiya alqur'ani mai girma ta hanyar karantawa da kuma tabbakawa. Was sunna, lalle bibi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan, hatta ya'rifa al-aqidata sahiha, da wannan zai san ingantatta aqida allati dalla alaiha alquran, wadda alqur'ani yayi ishara akanta, wa yatamassaka biha, kuma ya riko da wannan aqida, wa yastaqimu alaiha, yayi tsaye tsayin daka akan wannan aqida. Wa idza kana indahu ishkalun, shi ma dalibin ilimi in akwai wata mishkila garin fahimtar addini ko riko da alqur'ani mai girma ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yas'al ahlal ilm, lalle ya tambayi malamai, alladhina yathiqu bihim, waɗanda ya aminta da su, wa yatma'innu ilaihim amma ashkala alaihi, dangane da abin da ya shiga na duhu, hatta yakuna ala basira, da wannan zai kasance akan basira ta addininsa. Wa illa barayun aqida suna nan, kullum abin da suke buƙata lalle sai sun batar da mu, sun raba mu da kyakkyawa aqida. Duk da daga cikin mu ana samu, yanzu kalli waɗanda ake kira gullatu sufiya, yan ɗariƙun sufaye masu ƙetar iyaka. Ai muna kallon su a Facebook, a WhatsApp, wasu maganganun sai ka yi mamaki, saboda an ɗebe allantaka daga Allah Maɗaukakin Sarki an baiwa waɗansu shehunnai. Wannan ƙarara yake da wasu shubuhohi wanda wani abin in kana kallo sai ka yi dariya, sai dai kuma in ka tuna akwai masu tasowa, akwai jahilai masu kallon waɗannan abubuwa, to sai ka ga ba maganar dariya, saboda wani wallahi zai yadda da abin da an ka faɗi. Ɗazu nake kallon wani daga cikinsu wanda shahararre ne, yana cewa wai in kana da wata buƙata to ka ɗauki alƙalami da biro, a ka ɗauki alƙalami da allo, ka rubuta Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ƙawa 100 da wani abu, in ka wanke buƙatar ka za ta biya. Kuma yana tallata ma duniya. Kaga wanda ya yadda da shi Shehu Ibrahim ɗin, ya ɗauke shi a wani wato matsayin wani mutum na gari, to kuma zai iya gamsuwa da wannan. Wannan ai shirka ce. Allah Ubangiji ya kiyaye. Sun ɗauki wannan malamin sun kai shi wani matsayi wanda akwai ban mamaki dangane da shi, a ce wai mai hankali ya yarda da abin da ake faɗa. Akwai wani da na gani yana faɗin karamomi na Shehu Ibrahim, wai cewa Shehu Ibrahim wata rana ya fito daga daji, sai ya biyo wajen wasu yara suna cikin wata tsohuwar mota.
Suna wasa da ita, mota ta lalace. Sai suke ce ma Shehu Ibrahim, zo mu biya da kai, zo ka shiga mota mu kai ka gida. Shikenan sai ya shiga. Yana shiga sai ce, ina direban mota? Sai wani yaro ya ce gani. Sai ce ɗauko tsinke. Ya ɗauko tsinke, ce sa wurin da ake tada motar. Yana sawa sai motar ta tashi. Shikenan sai suka tayi da Shehu har gida, suka aje shi suka dawo. Duk dai wannan ana son a kai wato a faɗa ma matsayin Shehu. Wata rana yake cewa kuma an zo ana turbuɗe Shehu, sai kuma ga shehun da shi ake turbuɗe Shehu. Allah ya sauke. Waɗannan abubuwa suna nan suna ta yaɗuwa. Ƙaddara Shehu Ibrahim Inyas mutumin kirki ne, to ya yi ayyukan shi kuma za su amfani shi shi kadai. Kai ne za ka amfanu da gare shi abin da ya rubuta wanda ya inganta, shi kenan. Amma a zo sai an naɗa mana shi wani mutum wanda zai iya ɗaukar wani matsayi na annabtaka ko allantaka, wannan wallahi rubuza aƙidar musulunci. Dole a faɗi. Allah Ubangiji ya shiryar da mu. Don haka lalle mu tashi tsaye wajen binciken aƙida ingantacca wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai, kuma ya bar sahabbai a kai, ya ɗora musu amanar iyar da wannan aƙidar, kuma sahabban manzon Allah sun iyar. Wa illa kafiran duniya da munafukan musulmi, abin da an manufarsu lalle sai sun lalata aƙida Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda mun ce wanda ya karantar da sahabbai. Wannan shine sha'awarsu. Amma waɗanda a fasikan musulmi su kan sha'awarsu Allah ya tattara mana ita a cikin aya ɗaya, ya ce zuyina linnasi hubbu shahawat min an-nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'am wal harth. Yace an ƙawata ma game garin mutane son abin da yake sha'awa, su ko suna karkata zuwa gare ta, kuma suna son kowa ya karkato zuwa ga wannan sha'awar. Abu na farko shine minan nisa'i, suna sha'awar mata. Da haka duk inda sha'awar nan tasu ta motsa, ba ruwansu da abin da addini ya ce dangane da mace, ta kowa za su iya karkata zuwa gare ta kuma su biya buƙatarsu. Wal banina, da 'ya'ya, wal qanatiril muqantara, da kuma tarin dukiya mai yawa, min adh-dhahabi wal fidda, ta zinari da azurfa, ana sha'awarta. Akwai wanda sun karkata wurin kuma ta hanyar da shari'a bata yadda ba, kuma suna ƙoƙarin karkatar da da yawa daga cikin mutane zuwa ga wannan. Wal khailil musawwama, da ingarman dawakai masu alama, kaman ka ce motoci na alfarma. Allah madaukakin sarki ya halatta mana abubuwan hawa waɗanda Allah mun ce muna mu hau domin biyan bukatunmu, amma kuma ta fuskar da shari'a ta amince. To akwai waɗanda su ba ruwansu da bin hanyar da shari'a ta amince, su dai manufarsu su samu kuma su karkatar da dukkan mutane zuwa ga wannan sha'awa. Wal an'am, da dabbobin ni'ima, kullun dai bakin su ya ce abin da ake kira nama. Wal harf, da kayan gona waɗanda ake kira cimaka da waɗanda ake kira kayan marmari. Sai malai yake cewa hadihi hiya shahawatuhum, wannan ita ce shawarsu. Wa qad takunu masdarul khair, shawar da su sun karkata zuwa gare ta kuma suna karkato mutane zuwa gare ta. Sai malai ya ce amma ta kasu kashi biyu. Wannan sha'awa da aka lissaho guda shidda, tun daga mata, ‘ya'ya, tarin dukiya mai yawa, ababen hawa, dabbobin ni'ima da kuma kayan gona, suna iya zama mafarin alkhairi gare ka kuma suna iya zama mafarin sharri. Yace wa biha takunu rif'a wa biha takunu suqut wa biha takunu al'izza wa biha takunu dhilla. Da waɗannan abubuwa da aka lissaho guda shidda ana iya samun ɗaukaka kuma ana iya samun faɗuwa, ana iya samun buwaya kuma ana iya samun kaskanci. Wal iradatul insaniyya hiya allati taj'aluha fi ahdi tariqaini. Manufarka kai dan adam ita take sa waɗannan abubuwa na sha'awa wanda rayuwa take karkata zuwa gare su, kuma an samu wasu suna karkatar da mutane zuwa ga wannan sha'awa. Wato rayuwarka ko manufar rayuwarka ita take karkatar da kai zuwa ga ɗaya daga cikin waɗannan manufofi guda biyu. Takunu masdarul khairi, waɗannan abubuwa da aka lissa tun daga mata har zuwa tarin dukiya mai yawa da 'ya'ya da ababen hawa da dabbobin ni'ima da ainihin wato kayan gona, suna iya zama sanadin alkhairin ka kai bawa, da ɗaukakarka da buwayarka, kamar yadda suke zama sanadin sharrinka da faɗuwarka da ƙasƙancinka. Fa in kanat al-iradatu qawiyyatun jazimatun, idan manufarka kai tana da ƙarfi, akwai himma tattare da kai, to ja'alat min hadhihi al-umur masdaru khairin, wannan irada din za ta mayar da waɗannan abubuwa da aka lisaho sai su zamo mafarin alkhairinka, wa tariqan ila aljanna, kuma su kai ka, wato su zamo hanyar da za ta su zamo sanadiyar zuwanka aljanna. Kama tun daga mata, sai zan ba ruwanka da mata sai waɗanda ka aura, kuma ka tsayi da haƙoƙinsu, kana iya ƙoƙarinka don ka kare musu mutuncinsu. Wannan hanya za ta iya kai ka aljanna. ‘Ya'yanka naka ne, kuma kana ƙoƙari ka tarbiyyantar da su, ba ka ɗaure musu gindi akan shirme da barkata. Duk abin da sun kai na daidai kana goyon bayansu, abin da sun kai wanda ba daidai ba kuma ba ka goyon bayansu, kuma kana ƙoƙari ka aza su bisa turbar da take daidai. In ɗiyanka sun ka kasance hakan da gare ka, za su iya zama hanyar shigarka aljanna. Dukiya mai tarin yawa da Allah ya baka, kullum abin da kake ƙoƙari ka fitar da haƙƙin Allah na wajibi, ka fitar da haƙƙin marayu da talakawa da miskinai da gajiyayyu, ka taimaka ma addinin Allah ta hanyar gina wuraren da addinin Allah yake bunƙasa, masallatai, makarantai, da ɗaure ma ɗalibai gindi domin su je su yi karatu. In dukiyarka ta kasance bisa wannan tsarin, komi yawanka, komi yawanta, in ta yawan dukiyar Ƙaruna, za ta iya zama sanadiyar shigarka aljanna. Wal khailil musawwama, haka ababen hawa na alfarma da kake da su, idan ya zamanto suna taimaka ma ne domin biyan bukatunka waɗanda addini ya yarda da su, suna taimaka ma ne domin ka yada addinin musulunci, to za su abin hawanka zai zamo sanadiyar shigarka aljanna. Haka dabbobin ni'ima da kake da su, kana sayan nama kana ci don ka samu ƙarfin jiki ka bauta ma Allah, ko ka raba ma waɗanda suke da buƙata saboda kana da ƙarfi, wannan dabbobin naka na ni'ima za su iya zama sanadiyar shigarka aljanna. Haka kana da kayan gona, abinci kana da shi a ajiye, kana ɗauka kana ciyar da iyalinka da dukkan waɗanda suke mabukata. In kuma ya kai matsayin a fitar da zakka, za ka fitar da zakka. Haka su ma dabbobin ni'imar, in sun kai matsayin a fitar da zakka, za ka fitar da zakka, kuma kana taimaka ma a al'umma, wannan za su iya zama sanadiyar shigarka aljanna. Da haka waɗannan abubuwa da aka lisaho suna iya zama wato mawarin alkhairinka da ɗaukakarka da buwayarka, kamar yadda kuma in ka yi ta amfani da su ta hanyar da bata dace ba, za su yi zama sanadiyar wato kuma warin sharrinka da faduwar mutuncinka da kaskancinka. Sai ma ne ce wa in tahkumul hawa wa ghalaba shaytan, in son rai da kuma shaidan suka yi rinjaye akan waɗannan abubuwa da suke sha'awarka, zuciyarka ta addini ta yi rauni, to waɗannan abubuwa za su zamo shari gare ka, kuma za su zamo sanadiyar tahiyar ka wuta. Fa hiya tariqul janna inda al-abrar. Waɗannan abubuwa da Allah ya ce an ƙawata mana su a matsayin sha'awa, hanya ce wadda take kai ma'abuta kirki zuwa ga aljanna. Wa tariqun nari inda al-ashrar, mutanen banza kuma za ta zamo hanyar kai su wuta. Wa kullum ri'in wa ma tahwa nafsuhu, kowane mutum yana bin abin da rayuwarsa take bege ne ko take so. Idan rayuwar nan tana tafiya ne ƙarƙashin addini, sai kaga duk abin da addini ya yarda da shi, rayuwar za ta yarda da shi. Idan kuma babu ruwanta da tsarin addini, to duk abin da rayuwar nan ta zo da shi zai biye mai. To su waɗanda an mutanen banza daga cikin mu, fasikan musulmi, Allah yana son ya karɓi tubanmu, don haka yake shiryar da mu mu aikata, yake ingiza mu mu aikata ayyuka na gari. To su ko a gehe ɗaya abin da suke so mu karkace karkata mai girma, shine wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan azima. Wace irin karkata ce wannan? Sai malai ce huwal mailu anil qasdi wal haqq. Mu kauce mu abin da yake daidai, mu kauce mu abin da yake gaskiya, mu zo da zalunci, shine manufarsu. Mu zo da sabon Allah da son rai, shine manufarsu. Don haka akwai abubuwa guda biyu a nan waɗanda ya kamata mu yi la'akari da su. Abu na farko, Allah Maɗaukakin sarki ya sa karɓar tuba shine abin da yake nuhi da gare mu, ma'ana ya shirya domin ya karɓi tubanmu. A gehe ɗaya su ko akwai waɗanda Babban abin da ya dame su su ne su bi sha'awar rayuwarsu, su ko suna buƙatar mu karkace dukkan karkata, kuma suna nan tare da mu kamar yadda Allah yake tare da mu. Ashe kai ɗan adam, wato kana nan zaune a tsakanin sojoji guda biyu. Ɗayan sojojin Allah ne maɗaukakin sarki da rundunarsa, Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da masu wa'azi waɗanda suke karanta Ƙur'anin da hadisin bisa fahimtar su wadda ta yi daidai da magabata. Waɗannan su ne ɗayan sojojin, da kuma mai wa'azin da Allah ya ajiye a cikin zuciyarka, wanda duk za ka aikata duk abin da yake ba daidai ba, sai ya ce a kada ka aikata. Sannan a ɗayan gehe ga kuma sojoji wanda shaidan yake jagoranta, ga son rai, ga miyagun abokai ko miyagun mutane waɗanda kake rayuwa tare da su. Su ma kullun kai maka hari suka yi, kamar yadda Qur'ani da hadisi suke kawo maka hari. Don haka yanzu wato kashi ka yi shiri domin wato samun galaba da ɗaya daga cikin waɗannan sojojin guda biyu. Idan Ubangiji ya taimake ka saboda kyakkyawar zuciyarka, sai sojojin Ƙur'ani da hadisi su yi nasara a kanka. Idan kuma wato Ubangiji ya yarbar da kai saboda munin zuciyarka, sai a samu shedan da son rai da shedannun mutane da na aljannu sun yi nasara gare ka. Haka wannan yaƙi ne, kuma wallahi ba a kai ƙarshe ne sai lokacin da aka danna ka a cikin kabari. Lokacin da aka kai ka cikin kabari, to sannan ne aka kai ƙarshen wannan yaƙi. Domin shedan ba zai barka ba har ranar da ake karɓar ranka. A lokacin da ka fi komi rauni, ba ka da ƙarfi, to a lokacin zai zo ya yi matse, lalle sai ya samu nasara kanka, ka walwale duk wasu ayyuka na gari. Shi yasa Imamu Ahmad ɗansa ya yi mamaki, Abdallah, lokacin da yake cikin wato alamomin fitar rai. Ɗansa Abdullahi yana ce mai, "Baba, ka ce la ilaha illallah." Shi ko Imamu Ahmad yana cewa la. Yana cewa, "Ya abi, kul la ilaha illallah." Shi ko yana cewa la. Me ma'anar la? Ba zan ci ba. To hankalin ɗansa ya tashi. Bayan uban ya dawo cikin hayyacinsa, sai yake tambayarsa, "Baba, ina cewa ka ce la ilaha illallah, amma kana ce mini a'a." Sai Imamu Ahmad yake cewa, "Ya ɗana, ai lokacin da kake ce min ce la ilaha illallah, ina cewa la, ba da kai nake ba. Shedan ya leko ta katanga yana ce mai, Imamu Ahmad, shikenan ka gama da ni, ka ga mutumin kirki, zaka mutu akan kaza. Ni ko yana ce mai la hatta al'an, la hatta al'an, har yanzu ban gama da kai ba, har yanzu akwai faɗa tsakanina da kai." Ashe kaga wannan faɗa da yake tsakaninka da shedan da son rai ba zai kai ƙarshe ba sai in Allah ya baka nasara, ka mutu da imani, ka mutu da kalmar shahada a bakinka. Allah ya taimake mu. Da haka wallahi akwai jan yaki tsakaninmu da shaidan, akwai yaki ja tsakaninmu da son rai, akwai yaki ja tsakaninmu da waɗannan waɗanda suke son kullum mu karkace daga hanya ta gari. Ga su ba Allah ya ce wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat an tamilu mailan azima, wanda muka ce ga su nan da yawa daga cikin wato fajiran musulmi da fasikai na wannan al'umma. Yanzu dan girman Allah, idan ka tsaya ka ɗauko wannan aya ka ɗora wasu daga cikin waɗanda ake kira jarumai, amma jarumai fasadi na masu comedy da masu shirye-shiryen nan na shirme na barkata, wallahi za ka ga ayan nan ta zo daidai da su. Kullum abin da suke yanzu, misali ga wata fitsararra wai ta Murja Kunya ko Murja Rashin Kunya, kuna ganin abubuwan da take wa a Facebook, a TikTok, ‘ya'yan musulmi da tallalata, Allah kaɗai yawa. Kuma wai da sunan ita musulma ce, bal ma tana ikirarin son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma duk yariyar da ta riƙe wannan Murja Kunyar ta zamo abin koyinta, to wallahi sai ta batar da ita. Ga su Nafisa Abdullahi, ga su Rahama Sadau, a ɓangaren maza kuma ga su nan da yawa. Ai wani wai G Fresh, ban san ko kun san shi ba. Ga su Ali Nuhu, aran magana ka a dogon jaku. Allah ya sauwaƙe. Waɗannan kullun du'atu dalala, kullun abin da suke so al'umman manzon Allah ta karkace. Kuma a daidai lokacin da wai su abin da suke cewa kira suke zuwa ga tarbiyya. Ina tarbiyya ga waɗannan fitsararru?
Waɗanda ta bayyana ƙarara maƙiya Allah ne. Allah Ubangiji ya yi mana kariya da su. Amma kuma abin baƙin ciki, kusan babu gidan da babu su, ba wani gidan da babu su. Kai, hatta da mutanen kirki sun zo suna sun dawo suna kallon su. Domin kana buɗe waya ka dan nufin kallon wani abu, kila na labarun duniya ko abin da ya kama da, sai ka yi ki tafi da su. Kala kana cewa subhanallahi, kana wucewa, ashe dai ya samu gallaba a kanka, ka zamo kana mutaba'a su. Allah Ubangiji ya mana kariya. Da waɗannan suna daga cikin waɗanda suke nufin wato mu karkace dukkan karkata, mu karkace karkata mai girma. Zaka ya za mu yi yaƙi da su? Su irin waɗannan waɗanda malayin siffanta da cewa bi haifu narahum yas'auna, ta yadda muna ganin suna iya ƙoƙari, jahidina listimalatil mujtami'atil muslimin ila shahawatil muharrama, kullun suna iya ƙoƙarin su lalle sai sun karkatar da zamantakewar musulmai zuwa ga wannan sha'awa wadda take abin haramtawa. Muna ganin fa babban malami, za mu yi cewa na duniya baki ɗaya, don duk inda ake jin Hausa, Malam Aminu Daurawa ai ya kai. Duk inda ake jin Hausa, in dai ba hasada ba, kana sauraron malam, ana sauraron malam, in dai ba hasada ta hana ba ko wata manuwa. Amma wai wannan fitsararrar da ake kira Murja Kunya, a kanta, a sanadiyarta, sai ga malam yana neman ya yi murabus. Saboda me? Saboda an ci zarafin shi. Sai da Allah ya taimake wasu daga cikin manyan malamai suka yi kiran malam ya dawo zuwa ga aikin shi, jan aiki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar malamin su yi ta yi, shine aikin hisba. Me hisba? Umarni da aikin alkhairi a lokacin da an ka bar shi, hani wato daga mummuna aiki a lokacin da mummunan ya bayyana, shine aikin su. Amma sanadiyar wannan fitsararra barkatatta jarumar fasikanci, wai malam zai bar aikin shi. Kuma ni a fahimta ta, abin da malam ya daidai ne. Wasu suna kira suna cewa tsakanin masoya da makiya, wai in dai aiki don Allah ka kai, to bai kamata don an taba ka ba ka bari. Ni ce a'a, ba kan irin hisba ba, saboda aikin hisba aiki ne na gwamnati, dole sai da gwamnati ake hisba, ba hisba ba tare da gwamnati ba. To gwamnatin da ta daure gindi a hisba, sai kaga tana ƙoƙarin walwale wannan gindi, to ina amfanin hisbarka? Babu ta. Amma aikin da ka tashi ka sa kanka, misali da za a ce malam wa'azi yake unguwa unguwa, sai irin wannan Murja sai ta zo ta ci masa da mutunci, sai ce ya bar wa'azi don Murja tana son ta ci masa mutunci. Yanzu malam yayi daidai? Bai yi daidai ba. Don haka malam bai yi laifi ba, kuma yanzu an gane matsayin shi, don haka ya dawo zuwa ga wannan aiki nashi. Allah ya kare kiyaye shi, su ko Allah ya shiryar da su. Yan uwanmu ne musulmai, abin da suke ciki wallahi ba daɗi ya kai muna ba. Mu addinin musulunci kullum son muka yi bunƙasa, waɗanda ba musulmin ba su shigo, to ina ma ga waɗanda an musulman, illa ta lallaɓiya ta shedan da saurayi ta ja su. Da haka kullum addu'ar da muke yi, Allah ka shiryar da su, Allah ka shiryar da Murja Kunya, Allah ka shiryar da Rahma Sadau, Allah ka shiryar da Nafisa Abdullah, Aisha Najamu, Ali Nuhu da Ado Gwanja, dukkan su Allah ya shiryar da su. Da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, da waɗanda ake yada yawa da waɗanda a cikin garurukan mu, duk fatan mu Allah ya shiryar da su, Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Sai malam yake cewa babban abin da yake ba da kariya daga biyar waɗannan fitsararru na Najeriya da ma na Indiya, tunda suna nan da yawa, da na Turai suna nan da yawansu, shine tsoron Allah Maɗaukakin sarki. In ka sa tsoron Allah a gaba, wallahi sai Allah ya ma kariya daga wannan bala'i, daga waɗannan du'atu balal, daga waɗannan da suke son mu karkata mu bi sha'awa a lokacin da Allah yake cikira mu mutu ban mu zo Allah Maɗaukakin sarki. Don haka abin nan takawa ita ce babban jagora, kuma idan muka samu takawa, duk da saƙon Allah za ta iya taka mai birki. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sai ka samu mafita, sannan kuma ga arziki. Malai ya ce wa mimma yu'inu ala zalik, akwai daga cikin abin da yake taimakawa daga kauce ma masu kiran mu zuwa ga wato ainihin a karkacewa dukkan karkata, idmanul fikri fil akhirah, mutum ya riƙa tuntuni dangane da lahira, musamman samari. Dan shi samari kullum abin da yake ga saurayi, kullum abin da yake kallo ba yanzu ba. Baka da labari kakanka da ya mutu yayi zama irin tsarin ka, a lokacin da yake kallon shi ma kaka ne yayi kusa ga kabari, sai gashi ya zamo uba, har ya zamo kaka, har ya ji zuwa ga kabari. Wannan tunanin ya kamata ka sa gaba.
Ku riƙa interview, ku riƙa tattaunawa da waɗanda an magabatan ku. Ka zauna ka tambaye shi a matsayin shi na babanka ko kakanka, wai yaushe ka tsuwa? Ce ai ni ma ba da dadewa ba, na yi lokacin da ni zauna warinka haka kawai sai na ga tsohon nan ya zo. Ina ta kira a yi min aure, aka zo aka yi auren, ana nan sai ni haihu ɗaya, ana nan ni biyu, ana uku, huɗu, sai ga jikoki, sai ga hurhura. Duk da kwanaki an haihuwa wani jikanya, shine sai wasu mata tabbashin ne suka haɗu da ni, suna ce a mala an tsuha. Ni ce a'a, ita hurhura ga ɗa namiji da jikoki girma ne, ba tsuha na ba, amma ga ɗaya mace fa tsuha ne. Zaka duk wanda ta fara hurhura cikin mata ta yi mi ta tsuha, wadda ta yi jikanya cikin mata ta yi mi, amma cikin maza fa girma ne. Ana fahimta ai. A ci ba a ganin da wannan hurhurar da waɗannan jikokin sai ya je ya samu ya budurwa. Ana hakan ko ba a saka ta? Amma ita yanzu sai ta fara hurhura, sai ta zamba zawara. Dan Allah dan saurayi na zuwa ya aure ta saboda me? Ta tsufa. Saboda me? Shi ko saboda me? Ya girma, har dai yana da yan dan canji. To Allah ka taimake mu. Haka sai malam yake cewa mu riƙa dawwama dangane da tunane game da sha'anin lahira. Ka riƙa tunanin rayuwar nan taka za ta yi zuwa ƙarshe, za a kai ka makabarta kamar yadda an ka kai waɗanda sun ka gabace ka. Akwai ranar da Ubangiji zai tashe mu kuma ya binciken duk yadda mun ka gabatar da rayuwar mu tun daga ranar balaga har zuwa ranar mutuwa. Wallahi sai an yi lissafi, ko dai ya zamo lissafi mai tsanani wanda ake kira munakasha, ko kuma ya zamo lissafi mara tsanani wanda ake kira hisabun yasira. Allah ka yi mana shi. Malam yake cewa wa ma wa'ida fiha min ath-thawab al-jazil, da abin da an ka tanada a lahira na lada mai gwabi, liman ata Allah, ga mutumin da yayi wa Allah biyayya, da kuma abin da an ka tanada na azaba ga mutumin da ya sha'awa, da mutumin da ya bi sha'awarsa. Ubangiji Allah ya muna kariya. Na'am.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Malam yake cewa kafin mu kai zuwa ga ayar da ka karanta muna, wajibinmu ne mu yi iya ƙoƙarinmu mu karkace mu waɗanda suke kiran mu zuwa ga sha'awarsu, mu karkace mu waɗanda suke kiran mu zuwa ga karkacewa dukkan karkacewa. Suna kiran mu mu karkace mu tafarkin Ubangiji madaukakin sarki, mu ko muna ƙoƙarin karkace musu da bauɗe musu da gwabce musu, musamman waɗanda a shugabanni daga cikinmu, musamman waɗanda an magidanta daga cikinmu, musamman waɗanda kalimarsu tana da matsayi a cikin al'umma. Akwai mutanen da suke tare da su, wayansu mutanen albarka na, wayansu kuma wallahi ba mutanen albarka ba ne. Kaga da Allah ya yi ka magabaci a cikin al'umma, musamman shugaba, to ya kamata ka yi hattara da mutanen da suke tare da kai. Abu Huraira yake cewa inna Allah ta'ala lam yaf'af nabiyan. Annabi yana cewa Allah bai taba aiko annabi ba, wala khalifa ko ni shugaba, magidanci ne ko me wanda ake kira mai gida ko mai wani matsayi, illa walahu bitanatani, face wannan annabin ko wannan shugaba yana da jama'a biyu ɗan kudda kudda shi. Bitana asalin ta rigar da ake sawa a cikin shajibi wadda tana dab da jikinka, an gane ko, tana dab da batnuka, shi yasa aka kira ta bitana. To ɗan kudda kudda kai iri biyu ne, group biyu suke. Bitanatun ta'muruhu bil ma'ruf, akwai wato waɗanda tare da kai kullum suna umurta ka da aikin alkhairi, wa tanhahu anil munkar, tana hana shi daga mummuna aiki. Irin waɗannan su ne na gari. Wa bitanatun la ta'luhu khabala, akwai kuma jama'a da tare da shi wadda ba ta takaita mai harkar banna. Akwai wani bawan Allah cikin azumin nan yana raba shinkafa da suturar sawa, shine sai duk unguwar gaba ɗaya yana ta ba su, sai ce ma ɗaya daga cikin yara ne, ɗauka ka kai mawa ne. Sai ce ka ranka daɗe ho bai yi mu ba. Ya ce ah, kamar ya bai bi mu ba. Ya ce wala su asanadiyar faɗuwar mu. Ana fahimta ba? Don haka wannan yana cikin bitsana ta khairi ko bitsana ta sharri? Ta sharri mana. Bawan Allah talaka, kai Allah ya hore ba don bai yi ka ba, ai Don Allah za ka bashi, tunda don Allah za ka bashi sai ya yi ka sannan za ka bashi, ko a'a, wato ainihin tunda bai yi ka ba ba ka bashi, dama don Allah za ka bashi, to ya Allah yana nan. To suna nan da yawa irin waɗannan mutane, suna tattare da waɗanda suke ɗauka suna bayarwa, ko waɗanda suke hukuntawa masu hukunci, suna ƙoƙarin lalle sai sun bi sauransu ba abin da shari'a ta ce ba. Sai Annabi ya ce wa man yuqa bitanata su'i, dukkan mutumin da a shugaba aka kiyaye shi daga miyagun waɗanda a tare da shi kud da kud, faqad wuqiya, hakika an kare shi daga dukkan sharri. Wata mata ta zo tana tambaya, don Allah a yi ma wance wa'azi. In ce me yake faruwa? Ta ce wai wanta mai kuɗi ne, sai kira ta ta waya yake ce mata don Allah in akwai mabukata a unguwarku, don Allah ta ɗan rubutu sunayensu sai a taimaka musu. Tina ta ke cewa to ita Allah bata ma san su ba, wai bata san mabukatan da a su ba. Ita ko wadda take cewa a yi mata wa'azi sai ta ce to yanzu ko ni kin rubuta ba sai a taimaka mini ba. Kaga wannan tana cikin bitanatu su'i ko bitanatul khairi? Tana cikin bitanatu su'i. Shi fa ya yarda da kaularsa, yana ji da ita, an ce duk abin da kaular ta ce yayi zai yi. An jarabe shi da sonta, amma gashi yana buɗe baki yana ce mata wance in akwai mabukata a unguwarku dan Allah ki rubuto, sai ta ce ita bata san su ba. Allah yi mana mahita. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Allah yana son ya sassauta muku, saboda ni an halicci ɗan adam mai rauni. Ana magana dangane da aure ne, aka ce ka je ka aure ya, in kuma ba ka da sukuni ko yalwa ta auren ya, saboda rauninka ba ka iya hankuri dangane da mata, to sai aka ce ka je ka aure wadda take wata ainihin a kuyanga. Shine ma'anar yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Ana fahimta ko? A wani malami mai tafsiri yake cewa mu kalli waɗannan ayoyi. Fa subhanahu ba'da an qala, Allah madan sarki bayan ya ce yuridu Allahu li yubayyana lakum, ayan mu ta farko, Allah yana son li yubayyana lakum, yayi muku bayani don ku zamo masu basira. Sai sake cewa yuridu an yatuba alaikum, yana son ya karɓi tuban ku, li yaghfir, domin ya gafarta muku. Sai sake cewa yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, saboda ni ya tausaya muku. Kaga abubuwa guda uku wanda suna da muhimmanci mu same su, kuma duk wanda ya same su ya huta. Na farko basira, ka iya gane komai, ba za a kware ka ba duniyarka da lahirarka. Na biyu gafara, na uku sauƙi cikin lamari. Waɗannan abubuwa su ne Allah yake nufi gare mu. Ibn Abbas yake cewa a cikin wannan sura da muke karantawa, Suratul Nisa, akwai ayoyi guda takwas ga al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙara a baka su da a ce ma an baka duniyar baki ɗaya. Ka san duniya da abin da a cikinta? To in baka sani ba, shi Iyamuri ya gano haka. Lokacin da aka zo ana bara, yana kasa kaya, sai mai bara ya zo yana mai bara yana cewa Annabi ya yi duniya da abin da a ciki. Sai aji kaya, sai ya waiwai mai bara ya ce kai, ka je Lagos? Ya ce mi an Lagos? Ya ce a ka ce Annabi ya yi duniya da abin da a ciki, kai kana nan Illela, ka je Lagos, ka ga abin da a cikin Lagos. To ba Lagos aka yi magana ba ko Najeriya, duniya da abin da a ciki, da a baka ita ƙara a baka waɗannan ayoyi, kuma gashi Allah ya bamu. Aya ta farko, Ibn Abbas ya ce yuridu Allahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunanal ladina min qablikum. Kullum abin da Allah yake buƙata yayi muku bayani. Kullum abin da Allah yake nuhi ya shiryar da ku hanyoyin mutanen kirki da ya shiryar da su ya kai su aljanna. Kullum abin da Allah yake buƙata wa yatuba alaikum, ya karɓi tubanku, wallahu alimun hakimun. Kaga manufar Allah zuwa gare ka. Ko da mai gida kake da shi, sai zaunar da kai cewa ne abin da fa an manufata in maka aure, in sai maka abin hawa, in buɗa maka naka shago, in kai ka Makka, in sallame ka. Dan Allah wannan manufa ba ta zamo abin haɗi ba. To sai Allah ya ce ma wane, abin da nake so in bayyana maka abin da yake daidai wanda kake buƙata da shi, wanda zai kai ka aljanna, in shiryar da kai hanyoyin waɗanda sun ka gabata suka je zuwa ga ni'ima, sannan ina nufin in karɓi tubanka bisa ga daidai rashin daidai da kake yi. Dan Allah akwai harka cikin wannan aya ko babu? Akwai. Aya ta biyu ce wallahu yuridu an yatuba alaikum Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Kullum abin da an manufar Allah shine ya karɓi tuban ku, duk da ba akwai 'yan duniyar da abin da an manufarsu zuwa gare ku, ku karkace dukkan karkata. Kaga Allah ya kyauta muna, ya faɗa muna manufarsa zuwa gare mu, ya faɗa mana kuma a yi hattara, akwai wasu suna nan ba su san mu, kullum abin da suke buƙata da gare mu su karkatar da mu. Kai ne ka zo kana cikin tahiya da gudu, sai wani ya tsayar da kai, ce bawan Allah, ina zaka? Sai ce ma ai zan je wurin kaza ne can. Ce ai me zaka ya ce? Ce wani alkhairi ne zan karbo. Sai ka ce mai ai wannan alkhairin ba can yake ba, ga inda alkhairin nan yake can, inda ka tasan ma in ka je wurin maka san ka ne. Dan Allah ya taimaka ma ko bai taimaka ma ba? Na farko, inda zaka ba alkhairi zaka samu wa mi zaka samu? Sharri. Na biyu kuma, ko da baka ta yi can ba, ka kuskure alkhairin, sai dawo da kai inda alkhairin yake, kuma ya hana ka daga biyan waɗanda suke masharranta. To kamar haka ne Allah yake nuhi da gare mu, yuridu Allahu an yatuba alaikum, ku zo ga alkhairi, ina son in karɓi tuban ku, in yayi muku zunuban ku, sannan kuma ku yi hattara, akwai ƴan duniyan da suke buƙatar ku karkaci. Wannan aya ma ita ma alkhairi ce gare mu. Aya ta uku ce yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Kullu abin da Allah yake buƙata ya sassauta muku saboda rauninku, ba ku iyawa. An fahimta ko? Bari wato a sassauta muku. Shi ma wannan bari a ba da misali. Kai ne mahaifiyarka ba ta da lahiya, ko wata masoyiyarka ko wani masoyinka, ka kai asibiti, ce ga abin da ake buƙatar ka sabo, idan baka sabo ba nan da awa guda rai na iya hali ne. Ba haka suke wannan yaran ba na ƙarya. Kana zuwa sai aka ce maka wannan abin da aka ce ka zo da shi na magani lalle baka iya sai ne, don abin da kake mallaka sai ka dawo da irin shi 10. Kaga akwai tsanani kenan, kuma ga rayuwar masoyiyarka ko mahaifiyarka a cikin matsala. Sai wani kira ka ya ce a'a, na fahimci kana da rauni, ana son 10,000 kuma 1,000 kake da shi, to zo ga na 1,000 wanda zai kwabarin zai yi din. Sai ka amsa, sai je yayi. Sauki ne ko ba sauƙi ba ne? Me yasa aka sauƙaƙa ma? Saboda rauninka. To haka Allah yake ce wa yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Duk abin da an ka dora mana shari'a wallahi ayi ne domin a sauƙaƙa ma. Saboda mi? Wa khuliqal insanu da'ifa. Aya ta uku kenan. Aya ta huɗu, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna, za mu karanta ta a nan gaba. In dai kun ka nisanci manya-manyan zunubai da an ka hana, sai Allah ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, yan ƙananan da za su iya zan muku da baibiya zan gafarta muku, za mu yahe muku. Ba nan abin tsaya ba, wa nudkhilkum mudkhalan karima, za mu shigar da ku wata mashiga mai mutunci, ita ce aljanna. Aya ta biyar, faɗin Allah, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, duk wanda ya mutu yana shirka Allah ba zai yahi mai ba, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma duk abin da ka je ma Allah da shi in ba shirka ba ne, zina, caca, shan giya, zai yahi ma. Allah zai iya yahi ma. Kaga wannan duk waɗanda sun kai wato abin da sun kai sun ka mutu ba su tuba ba, in Allah ya ga dama zai yahi musu. Sai dai kuma wannan aya kuma yadda za mu karanta in mun ka zo kanta bata da ba da dama ba ka je kai ta abin da ka ga dama tunda baka shirka. Duk wanda ya nisanci shirka lalle za ka same shi bai waɗannan kaba'irai ba. In dai mutum ya zamo bai shirka, ba za ka same shi yana caca ba, ko zina, ko shan giya, ko abin da ya kama da shi. Aya ta shidda, faɗin Allah, wa man ya'mal su'an, duk wanda ya mugun abu, aw yazlim nafsahu, ko ya kwari kansa da yin sabo, thumma yastaghfirillaha, ya ce Allah ya hemin, yajidillahu ghafurur rahima, Allah zai gafarta mai, zai masa rahama. Sabanin mu akwai ta'asar da in kai mu mutum wallahi da wahala ya yahi ma. To shi Allah duk abin da kai kace ya Allah ya yahi min, sai ya yahi ma. Aya ta bakwai, inna Allah la yazlimu mithqala dharratin, Allah bai kwaruwa kowa ko da kwatankwacin ƙwarar zarra. Wa in taku hasanatan, idan wannan ƙwarar zarra kyakkyawa ce, yudha'ifa, Allah ba zai bashi ita kadai ba, sai ya lunka ta, saboda Allah karimi ne. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima, ya ba da lada mai yawa daga wurin shi. Wannan aya tana nufin duk abin da kabba Allah ko da ƙwarar zarra ne, yi kyakkyawan fata dangane da shi. Ni azzarra, malamai suka ce duk abin da an kahi girma shi ake kira zarra.
Wanda ba ka iya ganin shi bi ainul mujarrada, sai ka sa wannan tubaran nasa sannan ka iya ganin shi. To ko shi kai, in Allah ya tashi sai ya lunka ma, ya lunka ma, sannan ya baka, sannan kuma a baka lada mai tarin yawa. Kaga in ka kalli wannan aya sai ka ji daɗi, saboda me? Kai ma za ka samu ka hada insha Allah ka shige aljanna. Aya ta 8 ta ƙarshe, faɗin Allah: ma yaf'alu Allahu bi azabikum, wai mi Allah zai yi da yi muku azaba? In shakartum wa amantum, in dai kun gode masa kun yi imani. Wa kana Allahu shakiran alima. Me Allah yake buƙata? Ka gode mai ka yi imani. In ka gode mai ka yi imani, ba wata azaba da za a yi ma tun cikin kabari har zuwa gobe alkiyama. Jama'a, waɗannan ayoyi guda 8 wato ni'ima ce ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda ta fi musu duniya da abin da a cikinta. Allah ya ce: wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum yana mai rauni. Tawus da ya zo fassara da Muqatil ya ce: la yasbiru ala nisa, bai iya hankuri dangane da harkan mata. In ka ga mutum ya yi hankuri dangane da harkan mata, to sha'awar ta mutu ko kuma tsufa ya fara zo masa. Amma yana saurayinsa matashi bai iya hankuri dangane da harkar mata, don haka sai aka hore mai, aka ba shi dama, aka ce je ka yi aure. Sai bincika ya caza ya ga ba abin da zai biya sadakin ya, sai aka ce to ko baiwa ce, je ka aure ta. Saboda mi? Wa khuliqal insanu da'ifa. Waki'u yake cewa yadhhabu aqaluhu indahunna, duk lokacin da ya ga mata hankali ne zai je zuwa gare su, sai dai in yana da imani sai a sa mai hankalin, wato zuciyar shi bayan hankali, sai ka ga wato hankali ya taka mu zuciyar birki. Jazaz abin da yake cewa wato yana da rauni wajen azama, duk lokacin da ya himma wani abu, dan abu kaɗan zai sa ya karkata. Ana nuna mana lokaci yayi, abin da mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. A mai tambayar da aka aiko jiya a yi haƙuri, gobe insha Allah za mu amsa ta. Na bincike ban ganta ba, yana yawa inganta, in kun ban ganta ba sai a sake rubuta wata. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.